Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan sallama, gaisuwa ta addinin Musulunci, muna mai farawa da gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon halarta a cikin wannan gari mai albarka, ba don komi ba sai don gabatar da addinin Musulunci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan haɗuwa da muka yi da fuskoki masu albarka, Allah ya haɗa mu a aljanna gaba ɗayanmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da tawassuli da wannan haɗuwa na ambatonsa da ambaton ayoyinsa da fassara su, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana zaman lafiya a ƙasanmu. A cikin Suratul Hadid, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana yake cewa: man zallazi yuqridullaha qardan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana yake cewa: man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wane ne zai ara ma Allah Maɗaukakin Sarki aro mai kyau? Allah Maɗaukakin Sarki yana nema ba wai don ba shi da ba, yana nema ne saboda ya tsamar da mu, yana nema ne saboda ya tsamar da mu daga halaka, yana nema ne saboda mu samu albarkar rayuwar duniya da lahira, yana nema ne saboda mu samu daraja da samun aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wane ne zai ba wa Allah kyakkyawar rance? Wane ne zai ba wa Allah Maɗaukakin Sarki lokacinsa? Wane ne zai ba wa Allah Maɗaukakin Sarki dukiyarsa? Wane ne zai ba wa Allah Maɗaukakin Sarki rayuwarsa? Idan ya ba wa Allah Maɗaukakin Sarki, lokacin da zai ɗauki dukiyarsa ba zai yi gori ba in sadaka zai yi da shi. Lokacin da zai ɗauki dukiyarsa ba zai yi gori ba in kyauta zai yi da shi. Lokacin da zai ɗauki dukiyarsa ba zai yi gunaguni ba in kyauta zai yi da shi. Lokacin da zai yi waƙafin dukiyarsa ba zai je ya je ya dawo ba, saboda me? Ƙardan hasanan. Ya yi haka ne yana neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Ya yi haka ne yana neman ya samu aljanna. Ya yi haka ne saboda ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi haka ne saboda ya yi koyi da su Abubakar. Ya yi haka ne saboda ya yi koyi da su Umar. Ƙardan hasanan, aro aro mai kyau. Menene Allah Maɗaukakin Sarki yake nema a gurinmu? Ba shi da dukiya ne ko kuma bai isa ya yi ba ne? Allah Maɗaukakin Sarki khaza'inu samawati wal ard gaba ɗaya hannunsa take, amma me yasa zai kalle ka, zai kalle ni, zai kalle su, ya ce su ɗauki kuɗinsu, ya ce su ɗauki gonakinsu, ya ce su ɗauki filayensu, ya ce su ɗauki fatunsu, ya ce su ɗauki komai nasu su bayar saboda ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin Sarki? Me yasa Allah ya haka? Sai ya ce yudha'if lakum, ko kuma yudha'if, ya ninninka. Lokacin da ka ɗauki ₦100 ka ce gashi nan a yi sadaka fi sabilillah, Allah Maɗaukakin Sarki zai ninka maka. Lokacin da ka ɗauki fatanka ka ce gashi ka ba da shi waƙafe, Allah Maɗaukakin Sarki zai ninninka maka. Lokacin da ka ɗauki lokacinka ka zanna kana neman ilimin addini saboda ka karantar, Allah Maɗaukakin Sarki zai ninninka maka. Ya kai ɗan uwa, ka sani ita duniya tahowa ne kai za ka wuce. Allah Maɗaukakin Sarki ya baka rayuwarka ne saboda ya zama kaman jari. Da ya baka rayuwar jari da kwanakin da suke cikin Da dukiyan da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, kamar su ne kayan shagon. Idan ka sai da wannan kayan shagon kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara, za ka samu lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ina so in jawo hankalinmu akan maganan sadaka. Sadaka tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sadaka ita ce abin da addinin Musulunci ya gino a kai. Sadaka ita ce abin da ake bukatan kowane musulmi ya zama siffarsa. Sadaka siffa ce ta annabawa, siffa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, siffa ce ta manzanni, siffa ce ta waliyai, siffa ce ta manya-manyan sahabbai. Ashe idan kana son da gaske kai Ahlus Sunna ne, da gaske kana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama a rayuwarka akwai abin da kake yi na sadaka. Sadaka
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء.
Allah Maɗaukakin Sarki, a ramma Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi, ya fara jawo mana ayoyin da suke magana akan falalar. Kafin mu isa sadaka, sun kashi kashi da yawa da yawa. Akwai wanda ake ce ma zakka, akwai wanda ake ce ma waƙafi, akwai kuma normal sadaka wanda ake ce ma sadaka. Idan an ambaci sadaka, tana iya ɗaukan su guda uku gaba ɗaya. Duka ukun a yanzu ana buƙatan mu aikata su. Sadakan da yake da muhimmanci a gabanmu shine sadakan me? Shine sadakan waƙafi. Sadakan waƙafi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sadakan waƙafi abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin karantar da mu. Imamul Bukhari ya fitar da hadisi a cikin Kitabul Magazi, babu amrad ko maradin Nabi sallallahu alaihi wasallam, rashin lafiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Da ya kulla babi akan haka, sai ya kulla babin menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari a duniya. Sai Anas dan Malik yake ruwaito mana, yake cewa Annabi kawai abin da ya bari, ya bar alfadari guda ɗaya. Bayan alfadari ya bar gona guda, Bairuha, gonan Fadak. Gonan da ya barta ita ma sai ya ba da ita waƙafi fi sabilillah ga waɗanda suke matafiya da kuma bayi. Sai ya ba da me? Gonarsa da ya mallaka, ya ɗauka ya ba da ita me? Sadaka kuma waƙafi fi sabilillah. Ashe waƙafi siffa ce ta me? Siffa ce ta annabawa. Haka Umar ɗan Khattab, lokacin da aka zo aka yaƙi, aka samu Khaibar ta shiga hannun Musulunci, ya samu gona mai tsada a cikin Sahih Bukhari. Sai ya zo gurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, "Ya Rasulallah, na samu gona wadda take hiya anfas, ita ce gona mafi tsada a cikin dukiyoyin da na samu a rayuwata. Ba ni shawara, menene zan yi da wannan gonan?" Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, "Abinda nake baka shawara shine ka je ka ba da shi waƙafi fi sabilillah. Me za a yi da shi? Wayanda suke matafiya ne, abincinsu ya ƙare, a ɗauki abinci daga wannan gonan a basu. Wayanda za a je jihadi ne, idan aka zo za su tafi, a ɗauko abinci daga wannan gurin a ɗauka a basu. Wayanda suke ba su da lafiya, a ɗauko kuɗin wannan gurin a je a basu magani daga wannan gonan da ya samu." Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi shawara akan haka. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da ya tabbatar da ita sadaka, ita waƙafi, ka sa hannunka a aljihunka ka bayar da sadaka fi sabilillah, siffa ce ta manyan bayin Allah. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, kankat yake cewa, ba za ku taɓa samun aljanna ba hatta tunfiqu, lan tanalul birra.
تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ba za ku taɓa samun aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga cikin abin da kuke so, daga cikin mai abin da kuke so. Yana ɗaya daga cikin abin da mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Ko yaushe a ce a ƙasarka, a garinka, a unguwanka akwai malamai da za su iya kamo hannunka su nuna maka abin da za ka aikata ka tsira gaban Allah Maɗaukakin Sarki, su nuna maka abin da za ka aikata ka samu aljanna, su nuna.
Maka abin da za ka aikata rayuwarka da kai da iyalanka su yi albarka. Daga cikin abin da ake bukatan mu aikata a rayuwarmu shine wannan fatan layya da muke tunkara. Fatan layya, Allah maɗaukakin sarki ya azurta tunanin wasu daga cikin manya-manyan malaman Ahlus Sunna, jagororin sunna a duniya, suka fito da tsari. Wannan fatar da a lokacin da aka fara kiro wannan tunanin, fatar bata wuce ₦300 ba ko 400 ba ko 700 ba tsadanta. Sai suke cewa, ah, to da ka zo ka ɗauki fatan ka bayar a sayar da shi ₦400, in aka sayar da shi ₦400 ladan ya wuce. Daga kashe kuɗin, ana kashe kuɗin, ladan ya wuce. Amma sai suka ga akwai wasu ayyuka masu ɗimbin yawa wanda suke mai cike da alkhairi ƙwarai da gaske. Idan ka ɗauki fatan ka bayar, Allah maɗaukakin sarki zai sa ma albarka, zai sa ma fatan albarka, a zo a samu me, a za a zo a samu ci gaba ƙwarai da gaske. Menene wannan abun? Shine bari mu tsaya nan, ina da sauran minti 70, in na dawo insha Allahu za mu ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan ƙungiya mai albarka ta fitar da tsari na wannan fatan layya da yake hannunka, idan ka ba wa ɗan uwanka ko abokinka za ka samu lada, za a ƙara samun ninkin danƙon zumunta. Amma ɗaukan naman ka bashi naman ya samu naman ya fi lada akan ka bashi me, ka bashi fatan. To ita fatan abin da yake ciki, hikimomin da yake ciki, idan da muna da lokaci bari mu tsakuri kaɗan. Ka ɗauki fatan layyan, ka ba da fatan layyan, a je a yi ayyukan da za a yi, ya ma fi layyan da za ka yi lada. Ku tambaye ni dalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, yake cewa idza mata ibnu adam aw idza mata al-insan, idan ɗan adam ya mutu ko idan ɗan adam ya mutu, in qata amaluhu, ayyukansa sun yanke, illa min thalasin, sai daga guda uku. Daga cikin wayannan guda ukun, aw ilmun sadaqatun jariya, akwai sadaka wadda take gudana. Daga cikin abin da za a yi da fatarka, idan ka ba da fatar aka je aka sayar da fatar, abu na farko da za a yi, za a gina jami'a ta farko ta musulunci a ƙasar nan. Abu na biyu da za a yi, bayan an gina jami'an, za a samu wayanda za su yi karatun likitoci, za a samu wayanda za su yi karatun Alkur'ani da tafsirinsa, za a samu wayanda za su yi karatun hadisi da ma'anoninsa, za a samu wayanda za su yi karatun fiqhu da ma'anoninsa, za a samu wayanda za su yi karatu da zai tallafa ma al'umma. Duk lokacin da aka yi aikin nan, fatan nan da ka bayar, ladan da za ka samu, kana duniya ko baka duniya, ladan sai ta tafi. Fa'ida na biyu daga cikin fa'idan ba da fatan shine wannan aikin da yake gabanmu, wannan abu da ake ɗauka. Idan aka ɗauki karatu yanzu, duk duniya, duk ƙasar da ka sani, akwai ƙasar da akwai Bahaushe wanda wa'azin yake iskan masa. Idan ka ɗauki fatan ka bayar, za a sayi kyamara. Idan aka sayi kyamara, za a ɗauki karatun manyan malaman duniya, za a yaɗa shi a duniya. Muna kallon yadda Sunna TV take, muna kallon yadda Manara take. Duk lokacin da wani ya saurari wannan karatun, sakamakon fatan da ka bayar, wannan ladan zai yi ta fadawa a akawun ɗinka, ko baka duniya ko kana duniya. Fa'ida na uku daga cikin wayannan fa'idojin, akwai sayan motoci na wa'azi, a shiga lungu da saƙo. Idan aka shiga, ba abin da za a yi a ciki in banda ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in banda ambatan Alkur'ani, a ja aya a fassara. Abin da yake faruwa kenan a kwana 360 ko kuma da 30 gaba ɗaya, wa'azi ne za a yi ciki da waje na ƙasar nan. Duk wa'azin da za a je a yi, sakamakon wannan fatar da ka bayar da za a sayar da ita ₦2,000 ko 3,000, idan aka sayar za a je kuɗin ya ƙare. Amma in ka bayar wakafin wannan fatar ka bayar, ladan za ta tafi can. Fa'ida na huɗu daga cikin fa'idodin ladan fatan nan shine ka ɗauka, idan ka ɗauka ka ce, ya Allah, wannan fatan na ba da shi wakafi ga mahaifiyata, duk ladar da za a samu sakamakon wannan fatan, ladan ya isa ga kabarinta, za ta yi ta ganin wannan mai.
Za ta yi ta ganin wannan fadan. Fa'ida na biyar daga cikin fa'idan ka ɗauki wannan fatar ka bayar, idan ka ba da fatan za a je ne a saya ma guramu. Idan aka saya ma guramu kafafuwa, za su sa wannan kafafuwan su yi tafiya suna murna, su yi ne su yi tafiya suna murna. Daga cikin fa'idoji shine fa'ida na shida, akwai marayu wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagora Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau suke yi na karantar da Alƙur'ani. Marayu ne za a samu cikin shekara ɗaya maraya zai haddace Alƙur'ani. Idan marayan nan ya haddace Alƙur'ani ya karanta, za a ce iya haddansa iya darajarsa a aljanna. Kai kuma da ka bada fatarka aka ɗauki 200, aka ɗauki nauyin mai wannan marayun ya je ya yi karatun Alƙur'ani, wannan aljannan da zai samu kai ma za ka samu wannan aljannan. Fa'ida na takwas daga cikin fa'idojin bada wannan fatan shine ka raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tamim Abu Ruqayya, Imam Muslim ya fitar da hadisi, hadisi na 55 a cikin Sahih Muslim. Menene hadisin yake cewa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dina nasihatun, addini nasiha ne. Qulna liman? Qal lillah. Yace nasiha ne ga Allah, kayi imani da Allah, kayi imani da me da sunayensa, kayi imani akwai Allah madaukakin sarki, ka musulunta, ka bauta masa shi kaɗai, baka haɗa shi da kowa ba. Ita ce nasiha da za ka yi masa. Kulna sai yake cewa waddin nasihatun aidan liman? Lirrasul ko kuma lirrusuli, ga manzanni. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi koyi da manzannin, ka so su, ka yi imani da su, son ranka ya bi son ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki wannan fa'idar da za mu kawo, za a karanta hadisai ne. Muna kallon yadda Sunna TV da Facebook masu ɗaukan karatu suke ɗaukan manya-manyan malamanmu a ƙasar nan suke karatu. A ɗauko shugaban majalisar malamai Dr. Jalo Jalingo ya yi ta karantar da hadisi, ya yi ta tafsiri, ya yi ta karantar da fiƙihu. Ladan da zai samu, kai ma da ka bada fata za ka samu wannan ladan. Za a ɗauko profesan hadisi na Kano, Profesa Musa Rijiyar Lemo, za a ɗauko shi zai yi ta karantar da hadisi, kai ma za ka samu wannan ladan, kaman ka taimaka wajen yada sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida na takwas daga cikin fa'idojin ka bada wannan fatan ita ce hankalinka kwance, kana cikin kabari za ka yi ta samun alat na lada. Ladan zai yi ta shiga me zai yi ta shiga akawunt ɗinka, babu wahala, babu komi. Fa'ida na 10 shine ka bi sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yan uwa, idan baka yi layya ba, idan baka da ragon layya, akwai wani tsari da har yanzu shugabannin suka fito da shi. Akwai resit a hannun yan agaji suke sai da shi naira 100 100. Yanzu taron nan inda za mu iya, kowa ya cire naira 100nsa ya ce ina ɗan agajin ya sayi wannan resit ɗin. Idan ya sayi resit ɗin, maimakon a ce kai baka da fata, baka da fata, wancan yana da fata, wannan naira 100n za a ɗauka a kai cikin akawun ɗin ne. Aikin da aka yi da fatan, kai ma za ka yi wannan aikin. Ɗaya daga cikin binciken da yake faruwa, za mu ga duniya ta sa idanu akan Najeriya. Me yasa ta sa idanu akan Najeriya? Babu ƙasar da ake yi ma musulunci aiki, ake yi ma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aiki irin ƙasar Najeriya. Duk abokanan zamanmu wanda ba addinin mu suke yi ba, duk ranar Lahadi yaron da ya kai shekara 10 sai an ɗauki naira 100 ko 200 ko 500 an bashi, ya je cocinsa, ya je ya bada me, ya bada kuɗin. Suna ta me, suna ta ciyar da dukiyarsu wajen su rushe addinin musulunci, amma addinin bai rusu ba. Ka dage ka sa a ranka, kai ma wannan naira 100n da zaka bayar, wannan naira 100n ita za ta taimaka wajen sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tsayu, wajen Alkur'ani ya tsayu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. An fi ƙarfi na, an ƙwace sauran minti 65. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ustaz Tahir Saleh, Allah ya saka da alkhairi da wannan faɗakarwa da yi mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka saurara. Ya yi magana akan rasiti, rasit ɗin da ake bayarwa fi sabilillahi. To gaskiya ni ma a masallaci na an bani, ni wanda aka bani ma tuni mun canye su, mun saye su ga baki ɗaya, ga irin shi nan.
In ba ka da shi, ka yi ƙoƙari ka samu, ka cike kawai, ka biya, ka bayar fi sabilillahi. Allah subhanahu wataala ya ce a'a, wannan na masallaci na ne, ko za ku bani wani? To in akwai masu buƙata, bari in ba da wannan. Amma kamar ai Gwaranyo Local Government tana da nata, ko ba haka?